أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwata da ku a wannan gari na Ɓaure a Katsina State. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Shawwal yana da kwanaki 22, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, sallaman nutsuwa, sallaman mutunci. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa a wannan dare zan yi magana ne akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku tabbata a gidaddajenku, kada ku riƙa fita fita irin na jahilai. Abin da nake nufi shine yawon banza. Ina so in magana ne game da yawon banza. Allah da kansa ya ce ku tabbata a gidaddajenku, kada ku fita fita irin na jahilai. Wannan ya kamata ki sani cewa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ki, ya halicce mu, ya yi mana baiwa da dama. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gata, ya mana baiwa, ya mana ni'ima. A nan wannan taro gaba ɗaya, idan aka ce don Allah mu nuna mata da suka je Makka a nan, za mu iya samun guda 100? Ba za mu iya samun guda 100 ba. To ina so mu gane wani abu. A shika-shikan musulunci guda nawa muke da shika-shikan musulunci? Guda biyar, mun yadda? A cikin shika-shikan musulunci na aikin haji da kuɗi ake yin sa ko kuma ba kuɗi? Da kuɗi ake yin sa, mun yadda? Idan yau aka ce musulunci ana siyanta da kuɗi ne, mun san, ni dai na san kujeran Makka yanzu naira miliyan 8 ne da wani abu ko? Miliyan 8. Idan yanzu a nan gurin an ce miki za ki siya musulunci, za ki siya addinin musulunci miliyan 8, don Allah a nan masallacin akwai wacce za ta iya? Mun yadda ba za mu iya ba? Ashe ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya mana a matsayin mu na musulmai ba siya muka yi ba, ba shawara aka bamu ba, ba isan mu ya bamu ba, ba mutuncin mu ya bamu ba. Haka Allah ya ga dama ya zaɓe ku, ya zaɓe mu domin mu zama musulmai. Ashe Allah da yake ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode Allah subhanahu wata'ala zai ƙara muku. Yaya godiyan zaki a matsayin ki na ya mace? Mun wayi gari musulunci ta mana sutura, suturar mutunci da kima, ta sanya mu abin ƙauna wa juna, ta sanya mu duniyan taimakekeniya. Yau musulunci shi ya ɗauko ni tun daga Bauchi har wannan gari na Ɓaure. Malam Abdulrahman da sauran mukarrabai, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Wata 5, wata 5, ranar da na fara magana da Malam Abdulrahman yana kaina, na fara magana da Malam Abdulrahman akan zuwa wannan gari ranar 27 ga watan 11, 2025. Na fara magana da shi yau wata 5. Haka ne? Yau wata 5.
Na yi magana da shi kafin Allah cikin ikon da kudurarsa ya kawo ni wannan gari na Ɓaure. Ashe saboda Musulunci ko shine na zo garin nan. Ba na zuwa gari in zo in yi lecture, lecture ya zama kawai an yi shi ne kawai don an taru, a ga kawai numbers ɗin mutane an taru a watse. Ba haka nake ba. Muna zuwa ne domin irin masifin da yake addaban mu a doron ƙasa, mu yi amfani da daman da Allah ya bamu, mu gyara rayuwarmu, mu san meye mafita. Mu duba mu gani cikin abubuwan da ya dame mu yau a rayuwa, muna da kidnapping, muna da bandits, muna da Boko Haram, muna da sata, muna da masu shaye-shaye. Shaye-shayen kuma ya tashi daga kan maza ma ya dawo kan mata, wanda arewacin Najeriya analysis yana nema ya nuna cewa mata ma suna nema su yi fintinkawa maza wajen me? Wajen shaye-shaye. Abubuwan da yake sa mata suke shaye-shaye kuwa shine rashin bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba yau a yanayin da muke zaune yanzu, a rayuwar da muke zaune, makarantun Islamiyya bila adadin, makarantun Islamiyya bila adadin. Gashi nan a wayoyinmu ana karatun addini, har courses na Musulunci ake yi a wayoyi. Haka ne? Idan kika tashi satellite za ki duba a TV ki yanzu, dishes satellite, za ki iya ganin Sunna TV, Africa TV, Wisal za ki gani, Peace TV, za ki ga abubuwa daban. Amma wallahi ta'asar da ake yi yanzu, a jahiliya ma wani ba a yi sa ba. A duniyan yanzu, a zamanin da muke ciki yanzu, shine ake auren jinsi da jinsi. Mace ta biya sadaki ta aure yar uwarta mace, namiji ya biya sadaki ya aure dan uwansa mace, wanda a tarihin Musulunci ba taɓa yin sa ba. Wannan ya kamata ki natsu natsu mu gane menene. Haka ne? Allah subhanahu wataala yana ce kuntum khairan ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Saboda me? Saboda kuna umarni da kyakkyawa kuma muna hani da mummuna. Haka ne? To ki tsaya ki ji masifar yawon banza. Mun san iyayenmu a Hausa Fulani, mun san muna da al'ada mai kyau, mun san muna da ɗabi'a mai kyau, mun san muna da abun koyi. Cikin wannan abun koyi da muke da shi, kina gidanku da mutuncinki, Allah zai kawo miki mijin aure. Da mutuncinki da kimarki, wata makociyarku ko a danginku za a nuna a zuwa aure ki. Yau mun waye gari, idan ba ku ji labari ba, barin gaya muku. Ba ku ji labarin wata da aka nuna ta a social network, yar Giyaɗe, a Giyaɗe, da ta ƙona jikinta da fetur saboda ɗa namiji ba? Ba gani ba? Ya yi dadiro da ita, ya ajiye ta for a very long time. Waye zai yi zina da ke ya lalata ki sa'annan a ce zai aure ki? Ya gama lalata ta, ya kore ta. Muna ganewa? Bayan ya lalata ta, ya kore ta, ta dawo garin, wai ta gan shi yana chatting da wata. Bata fa aure shi ba, ba a yi alkawari ba, haka kika ta lalata kanta ta zauna a wurin. Ya zo ta biyo shi, ya kulle ƙofa, ya ce wa abokin shi babu ruwan shi da ita, ya kore ta, ya wulakanta ta. Ta tafi ta ɗauki kuɗinta, ta sayi fetur, ta watsa wa kanta. Banda fuskanta ba kya ganin komi, duk jikinta ga baki ɗaya bandeji ne. Daga ko'ina fuskanta kawai ne ake gani, amma kanta ko'ina bandeji ne. Kuma tana buɗan baki a cikin bandeji tana cewa idan bai aure ta ba ya cuce ta. Muna ganewa? Now, cikin wannan abin da nake so mu gane shine part of the yawon banza. Ban glasses ina ne. Shine part of the yawon banza. Muna ganewa? Part of the yawon banza. Idan kika ce ba za ki bi Allah ba, ba za ki bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, to wallahi kin yi asara. Allah da kansa ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul. Idan har zaki wa Allah biyayya, to zaki wa manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shi yayi dakon addinin nan ya kawo, shi ya karantar da mu, kuma na yi imani da Allah kina son ki koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.